Bamu. Ranar alkiyama Allah zai tsaye da dukkanin iyaye da ya suka hayayyafa. Allah ya ce ku hayayyafa don na yi alfahari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku hayayyafa don na yi alfahari da ku. Amma ba zai yi alfahari da 'ya'yan banza ba, ba zai yi alfahari da mutanen banza ba, sai na kirki. Idan ka san ba za ka iya yin tarbiyyar 'ya'yaye sama da guda biyu ba, kai ko guda ɗaya ne na idan ka haifa ɗaya sai ka haƙura. Saboda ba wannan haifar ta su gaba su kari sun za duk su je su lalace su addabi jama'a shine nan waɗanda Allah zai yi amfani da su ba, ba haka ba ne ba. Ya kamata iyaye lallai su duba su ankara. Kaga mace yarinya ba ta fi shekara 15 ba amma tana kamar da ce babata sakacin babata ne.
Ana ɗauka na ga sun sassaka, na ɗauka kaza ne.
Ya kamata gaskiya iyaye sai kun duba, sai kun lura. Kaga yara ƙananu suna yin shaye-shaye, sannan ma sakacin iyaye ne. Yaron da bai kai shekara 20 ba ki gani kin yi bacci yana waje shi bai shigo gida ba. Sai dai idan ya shigo gida ya rufe miki ƙofa. Sai da safe ma za ka ji ana tambayar wai jiya wa ya rufe ƙofa. Duk wannan sakaci sai mun lura. Tarbiyyar iya ƴaƴayen mu abin dubawa ce, abin lura ce.
Kai ma
To malama, Allah ya saka da alkhairi. Ni wanda yake daga ita sai ita ne sai Ubangijin da ya halicce ta. To na farko dai kaɗan daga abin da za mu ambata daga cikin ibadodinta, sai da Zahra alaiha salam mun sani mace ce mai tsayuwar dare. Mace ce mai tsayuwar dare a matsayin ka na mai koyi da ita, mai neman ceton ta ranar gobe kiyama, da mai ka tsayi kai a naka daren. Sai da Zahra alaiha salam mun sani ita mai taimako ce ga mijinta. Ke wanda taimako kike ba wa mijinki a rayuwa wanda zai yi alfahari da ke, ko kuma wanda Allah subhanahu wata'ala zai kalle ki a matsayin baiwarsa ta gari? Wanne irin abu kika tsaya akan 'ya'yanki game da tarbiyyarsu? Me kika ɗauka game da maƙwabtanki? Mun sani sai da Zahra alaiha salam a cikin addu'o'inta akwai addu'o'in da take yi ko da yaushe. Idan ta zo kwanciya bacci takan ce Allah ya ji kan maƙota 40, gida 40 na gabas, gida 40 na yamma, gida 40 na arewa, gida 40 na kudu. To mu a yau yaya muke da maƙwabtanmu? Wanne irin zamantakewa muke yi a cikin al'umma? Ɓangaren neman ilimi, yadda muka daɗe, zan iya cewa mun daɗe muna yawon neman ilimi a cikin rayuwarmu. Mu tsuguna a nan, mu tashi a nan, mu koma wancan makaranta, mu shiga wannan makaranta. Ne abin da zaki alfahari da shi akan kanki? Shin kin kasance mace ce mai yawon makaranta, amma alal aƙalla shekarar ki 20 kina yawon makaranta, amma ba za ki iya haɗa baƙi ba. Ta wace hanya kike ganin kina bin Sayyida Zahra alaiha salam? Alhalin wanda zai ya zo a bayan ki zai iya koya ya kike gabatarwa ko kike isarwa a matsayin ki wacce take ta yi imani da cewa Sayyida Zahra ce shugaban matan duk duniya. Ɗabi'unmu da muke yi su ne waɗanda za su zama 'yan saƙo a cikin rayuwarmu da muke yi a cikin al'umma. Wanne saƙo ne wanda za ki aika cikin al'umma a san lalle ke wacce take bin Ahlul Baiti ce alaihi salam? Ki tabbatar cewa a koda yaushe ke mai aikar da saƙo ce mai kyau, ba wacce za ta jawo iyalan gidan manzon Allah zagi ba. Kuma wanne irin tsayuwa kika yi daɗe da a saka hijabinki? Yawanci masu abin da za su koyi da shi zai kasance su ma abin da kike yi ne. Ya kamata a ce sistoci sun tsaya tsayin daka, musamman ina.
Kira ga sistoci akan tsayuwa akan hijabi. Duk inda za ki shiga identity ɗinki hijabin ya kasance babu wani abu da kike ji game da hijabi duk inda za ki shiga. Saboda haka yaranmu ma za su yi ƙoƙari su ga cewa su ba su da wani abin ado, ba su da wani abin da za su nuna a wani guri idan ba hijabin da suka wayi gari suka tara shi ne ya rufe musu dukkan al'auran jikinsu ba. Sannan kuma a ɓangaren zamantakewa da mazajenmu, shin kin kasance ne mai yawan shaida ki ba da ƙorafin mijinki a cikin sistoci yan uwanki ko kuma a cikin maƙotanki? A koda yaushe ba kya tunanin ya rayuwa take tafi koyi da kuma amfani da tunani a cikin al'amura. Saboda mu duba mu ga cewa kamar yadda yanzu wani mawaƙi da ya fito yake cewa lokacin da aka ya fito domin ya tsira shi kaɗai, ya ce shi ba zai fita ba, in ya fita sauran al'umma fa. Bayan ya fita, ai bayan bai fitan ba, kuma mu duba mu ga matarsa mai ɗakinsa ya ta kasance tare da shi. Abin da ya shafi samu Malama Zina, zan iya cewa shaida ce daga Allah, shaida ne na imaninta ya kai saka ta. An ga wani abu da za a yi ƙorafinsa a kanta, ba ta taɓa yin abu ta canza irin wanda zai mutane za su ce ai ita ma da kaza kaza yanzu, amma tun da aka yi kaza ta canza, ba a samu wannan raunin ba. To mu sani cewa abin da suke nema mu ma shi muke so, in sun ɗaga ƙafarsu mu taka mu bi su. Haka kuma ba zai yiwu ba sai mun tsaya tsayin daka a cikin al'amuranmu da yin biyayya ga na gaba da mu, jagororinmu, saboda ba zai yiwu har kawai ka tsinci kanka a babban mataki ba. Dole sai mun tsaya da ibada ko da yaushe, mu tafi neman ilimi, mu san azi. Duk inda aka tare ki aka ce da ke ai ke kaza ce, an ce miki ke ƴar shi'a ce, amma ba ki sani ba, sai dai wani ya rinka ce miki kuna kaza kuna kaza, wallahi ban sani ba. Har ma wani lokacin sai a sa kiki collapse, ki koma kin yi rauni, wai an nuna miki ke da kike ciki, wani ne zai ce miki ai kaza ake yi, alhalin ke kin sani, kin sani cewa ga yadda daidai take bayan da ba daidai take ba, amma dan haka bai sa kin gane ba. To ba ko shekaru ana kwan gaba kwan baya, tunani bai canza ba, tunani bai ci gaba ba. A koda yaushe duk abin da sista za ta yi sai ka ga wata mara ilimin mata can bayan baya ta fita, saboda ita ta ji ne ta yarda, sai kuma kina ta yawon makaranta, ba kuma abin da kika tsinto a makarantar. Ya kamata mu san cewa tsayuwar mu ita ce tsayuwar 'ya'yanmu, tsayuwar mu ita ce kan abin da muke wakilta. Mun ce mu muna firzantin iyalan gidan manzon Allah ta je, ya kamata a ce muna gabatar da kanmu iya gwargwadon iyawarmu, a san cewa mu ga matsayinmu, kuma sannan abu na gaba ga irin ayyukanmu. Saɓanin yadda za ki je ki zauna a guri, idan an tashi ba za a yabi ma aƙidar taki ba, ballantana kuma a zo a ga wani abu da zai burge, ko kuma a ga wani abu da za a kafa hujja da shi. Ina kira ga 'yan uwa mu dage mu nemi ilimi, kuma mu tsaye da ibada a cikin al'amuranmu, da yi wa 'ya'yanmu addu'o'in da suka kamata, mu goya musu baya, mu tsaya a bayansu, mu tsaya tsayin daka akan 'ya'yanmu, ba da samu tsaya tsayin daka akan dukkan abin da suke. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
‘Ya'yan shi kuma guda tara ne, mata guda biyu, Suhaila da Nusaila, sai kuma a maza guda bakwai sun shahada, saura guda biyu.
Kin canza suna ne? Kin canza suna?
Ta gaba daga harkar Sabon Titi za ta gaya mana wace rana ce aka haifi Sayyida Zahara, kuma wane ne mijinta? Sayyidina Ali.
Assalamu alaikum. Wanda ya ɗaura mu Sayyida Zahra aure shi ne Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, sannan kuma mala'iku su ne suka yi shaidan aurenta.
Wannan tambayoyin ai na yara ne. Ko iyayen yara
Wawa. Ita kuma za ta gaya mana menene ya fi bata bakin ciki a cikin waƙi'ar da aka yi a Zaria, sannan me ya fi faranta mata rai a cikin wannan harkar musulunci a Najeriya.
Ni ana ji. Me take cewa?
Da kuma zubar da tunani bakanta gaskiya. Sai kuma abin da yake faranta min a ita wannan harka, sai yadda sai ya janyo al'umma suka waye, suka nemi ilimin muka, kuma suka san su waye Ahlul Baiti alaihi salam.
To madalla, duk da dai akwai harkar Gwammaja da bata ko akwai wani dalili da za su kare kansu da shi, tunda sauran harkoki duka sun bayyana. In ba uzuri, za mu kirawo Malama Lubabatu ta gabatar da kyaututtuka gare su da karramawa a matsayin su na wanda Allah ya azurta da sunan Sayyida Nana Aisha, wato matan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.